Duniyar Hikaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa ta cikin shirin Duniyar Hikaya. Shirin da muke karanto muku littafin Uwar Miji tare da matashiyar marubuciya Aisha Yahya Tanko. Yake zuwar muku daga nan Aisha Y Tanko TV Channel. Sunana Fatima Abdulkadir Kurawa da nake karanto muku littafin. Kar ku manta, ku danna mana alamar ƙararrawa. To mun gode. Idan mai sauraro yana biye da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ji Yayi Salim ne ya dubi Zara ya ce, "Wai don Allah yaushe ne zaki girma ki bar wannan halin naki?" Cikin shagwaba ta ce, "Haba Yayi Salim, idan ban kwanta a cinyarta ba, a tawa kake so na kwanta? Ni fa gaskiya daga dawowa ta bana son a fara tayar min da hankali fa." Hajja ta dube shi ta ce, "To idan banda abinka Salim, wa za ta yi wa shagwaba? Ita kaɗai ce iko na a mata." "Haka ne Hajja, Allah ya huci zuciyarki." To anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A can ɓangaren su Najib kuwa ya damu kansa a dole sai an nemar masa auren Zara gimbiyar mata. Haka Hajiya Sa'a take ta faman lallashi akan ya ƙara bata lokaci, akwai abin da take shiri a kai. Da zarar kuma ta kammala za ta yi masa magana. Wani lokacin kuma sai ya shige ɗaki ya yi ta faman kuka. A can ɓangaren Amina kuwa tana kwance ne a tsakiyar gadon ɗakinta, ta ji wayarta tana ƙara. Hannu ta sa ta lalubo ta. Sunan da ya bayyana a fuskar wayar ne ya sa ta yi saurin kara wayar a kunnenta. "Ƙawata, ina kika shiga kwana biyu ko waya babu sai yau?" A can ɓangaren Fa'iza kuwa aka fara sharɓar kuka. A cikin tashin hankali nake. Cikin tashin hankali take tambayar ta, ko lafiya take faman sharɓar wannan kuka? Take shaida mata halin da uwar mijinta take son jefa ta a ciki, ta hana ta sakat, ita da mijinta ba su da sakewa a cikin gidan, ba damar ta ga suna zaman lafiya sai ta san yadda ta bullo musu da wani abu wanda zai sa su shiga tashin hankali. Tuna Amina ta miƙe tsaye tana faman zagaye ɗakin tana cewa, "Wannan kaɗan ne daga cikin sharrin uwar miji, ni ma ai ina da tawa matsalar." Juyawar da za ta kenan suka yi ido bi da Zara wadda take faman tafa hannu. Ta dubi Fa'iza. "Kin ga irin rayuwar da na tsinci kaina, sai yanzu na tabbatar da abin da ake cewa a duk lokacin da za a kai ki gidan miji a dinga kayi haƙuri, kayi haƙuri. Ita ce dai kalmar da ake yawan ambata." "Haka ne ƙawata, wannan shine babban haƙurin da mace take fuskanta a gidan aurenta, amma duk da haka ke naki ai da sauƙi akan na wani. Ke dai kawai ki bani hankalinki ki ji tsarabar da na taho miki da ita. Kin san lokacin da na auri mijina yana da mata ɗaya da 'ya'ya huɗu. Ya min alƙawarin ba zai haɗa mana gida da ita ba. Na kuma ji daɗin batun nasa. Haka kuwa aka yi, an yi bikina da Awwal, burina ya cika, na same shi a matsayin mijina. Bayan na tare a gidansa ne muka ci gaba da gudanar da soyayya yadda ya kamata. Ina kuma samun kulawa sosai, ba abin da na nema na rasa. Kwatsam wata rana muna kwance muka ji ana buga mana ƙofa kamar za a ɓalla ƙofar. Haka muka tashi a firgice muka nufo bakin ƙofar don mu ga waye mai wannan ɗanyen hukuncin. Da sassafe ne fa lokacin aka dinga mana wani irin bugu kamar mun ci bashi. Ba a fasa bugun ba, a fusace Awwal ya buɗe ƙofar, ni kuwa ina laɓa a bayansa, ido biyu suka yi da mahaifiyarsa wadda ake kira da suna Inna. Nan da nan ya wangala ƙofar gaba ɗaya, ya kaɗu da ganinta, ta ƙaraso ciki tana garzar goro, ya rusuna a gabanta ya ce, "Sani da zuwa Inna, yanzu kike tafi da safen nan? Ai da ma baki wahalar da kanki ba, da ko waya kika yi min sai in zo ni." Ta watso goranta a baki ta ce, "Sai yanzu na gane nufinka, saboda ka auri 'yar matsiyatan nan shine zaka dinga faɗa min maganganu son ranka. Ka bani hanya na wuce na ce." Ya rakaɓe a jikin bango ya bata waje ta wuce ciki. Ya bi bayan ta, nima na bina shi, zuciyata cike da tsoro da fargaba. Muna isa tsakar falon ya bata umarni ta zauna a ɗaya ɗakin wanda yake gefe guda. Ta buɗe baki ta ce, san bata san zancen ba, ita ɗakin da nake ciki shi za ta zauna. Haka ina ji ina gani ta koma ɗaki na, ni kuma na zauna a ɗayan. Bayan na kammala kari ne na kai mata nata, nan fa ta fara zazzaga min irin tata masifar tana cewa na mallake mata ɗa, ina ta son raba ta da shi, don haka ta dawo nan da zama, ba wanda ya isa ya kore ta kuma. Awal ya shigo ya same mu a wannan halin, ya durƙusa yana sake gaishe ta. Sannan ne ya kula bata ma fara cin abincin karin da na kawo mata ba. Ya matso dab da ita ya kai hannu ya buɗe mata. Nan ta ci karo da roman kaza, ya buɗe mata ɗayan ta ga soyayyen kwai ne da ƙosai da dankalin Hausa. Nan fa ta saurin janyo kayan gabanta ta hauci tana ta mita. "Ashe dama irin wannan daɗin kuke ci kuka bar ni da cin dawa da gero? To ku sani yanzu da ni za a dinga ci gaba da cin wannan daɗin. Dan ba za a bar ni a baya ba. To shikenan inna, duk abin da kika ce ai haka za a yi shi, ni ma zan je ɗaki mu yi namu karin ni da Fa'iza." Sai ta buga tsaki ta ce, "Wato saboda baka bani daraja a gidan nan ba shine zaka je wajen matarka a ɗaki ku ci abincin tare ko? Ni kuma ku bar ni a nan ni kaɗai saboda kun maida ni sakarai ko?
To ban yadda ba, ku ɗauko naku abincin kuma ku ci a gabana, kar ta je ta barbaɗa maka magani. Haba inna, me kuma ya kawo wannan maganar ta wani barbaɗa magani ana zaune ƙalau? Ni ma ai ina son matata, kuma me za ta yi min ai ba wani abu ba ne, cewar Awwal. Shi kenan ta mallake min ɗa. Ina faɗa yana faɗa, jama'a na shiga uku, ku zo ku ji abin da yaron nan yake faɗa. Ni kuwa tuni na yi mutuwar tsaye na rasa tudun dafawa. Kar ki tara mana mutane a ɗauka wani abu ake, don Allah ki yi haƙuri. Ina tuntuɓan harshe ne amma ba wai na yi don na saɓa miki ba ne. Da ƙyar dai ta haƙura ta kuma ci gaba da gudanar da sharafinta a cikin gidan. Amina ta miƙe tsaye da jin labarin ƙawarta, ta nuna kaɗuwarta a fili ta ce, "Yanzu Fa'iza yaya kuke ciki, tana gidan naki har yanzu ko yaya?" Fa'iza ta miƙe tsaye ta dafa bangon ɗakin, hawaye suka cika mata ido, cikin shashshekar kuka ta ce, "Ba a nan gizo yake saƙar ba. Ke dai kawai ki ci gaba da sauraro na." Amina ta miƙa mata ruwa mai sanyi sannan ta tashi ta tsaya a gabanta tana ba ta haƙuri. Wata rana lokacin zafi muna zaune don mu sha iska, gashi ba wuta a garin. Inda ta fito daga cikin ɗakinta a tunaninmu ta ji mama da bacci, ashe ba haka ba ne. Nan ta fara zazzaga mana masifa wai bata yadda da wannan zaman ba, sai dai ko akwai abin da muke kullawa. Take zuciyata ta fara ayyano min abubuwa marasa daɗi. Na yi zurfi cikin tunani can na tsinkayo muryar Inna tana cewa ita ma wai anan za ta kwanta. Haba inna, me zai sa ki ce a nan za ki kwanta bayan kina cikin ɗakin ki? I, dole na kwanta a nan, ai ni na haife ka. Tab. A ɓangaren Hajja ta dube shi ta ce, "Na ga duk kata da hankalinka kamar mara gaskiya." Sannan ta dubi Salma a wulakance, "Ke kuma sakarai. Ai tun jiya na lura da takunki, gashi saboda sakarci irin naki dukkin bikin ɓata mu." Ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta nisa ta ce, "A kirawo Karima da Hanna su gyara wajen. Yanzun nan kuma dakta zai zo." Haba, ai ba sai kin kira shi ba, kawai dai ɗan ciwon kai ne da jiri suke damun ta fa. Ta taɓa baki ta harare shi. "Ka tabbata idan kuma na ga ko na ji saɓanin haka zan ɗauki ƙwaƙƙwaran hukunci a kanka, ka yarda?" Cewar Hajja. Ya zaro ido ya dafa ƙirji ya ce, "Insha Allahu ma Hajja, ba wata matsala." Nan da nan suka rima suka kwashe kwanukan da aka ɓata sannan suka gyara wajen. Haka Salma ta yi ta faman kwara amai a wannan ranar dai ba tare da ta ci komai ba. Bayan kowa ya koma wajensa, Hajja ta buƙaci da son ganin su da suka zo ne take sanar da su cewa gobe ne take sa ran Auta za ta fara zuwa kamfani, don haka tana ba su umarni akan ta kar wanda ya matsa mata, ba ta so a takura mata. Nan suka amsa cikin girmamawa. Ta ƙara da cewa tana so a samar wa Kausar da Hibba aiki babba a cikin kamfanin, ƙawayen Auta ne su ɗin. Salim ya amsa da, "To Hajja, duk abin da kike so ai haka za a yi. Shikenan, ina so yanzu na koma sashi na na ɗan watsa ruwa, zafi ya dame ni." Sai Hajja ta harare shi ta ce, "Duk wannan esin a ce kana jin zafi? Kai dai kawai kana so ka gudu wajen matarka, to ai shikenan, tashi na sallame ka." Suka miƙe a tare. Ba wanda ya isa furta komai tun bayan da suka fito daga sashen Hajja har suka isa inda ya kamata su tsaya don su tattauna matsalarsu. Aminu ya dube su ya ce, "Kun san kuwa na yi wa Hajja ƙarya?" Suka buɗe baki suna mamakin jin abin da zai fito daga bakin nasa. "Ni da matata muna tsaka mai wuya fa, mun shiga tarkon Hajja, don a yanzu fa Salma tana ɗauke da juna biyu. Mun ɓoye ne saboda gudun abin da zai je ya dawo." Tab, a garin yaya kai sake haka ta faru, gaskiya kana ruwa ɗan uwana. Haba yayi Salim, bai kamata ka ce haka ba. Ai zama za mu yi mu san abin da ya kamata mu yi a kai, ba wai ka tsorata ni ba. Eh, dama bai kamata a tsorata shi ba tunda kai ne babba a cikin mu. Mu ɗin ai mun ɗauke ka a matsayin uba, to kuma tun kan aje ko ina za ka bullo da wani abu na daban. Ni fa a tunani na yin hakan ai ba laifi ba ne tunda Allah ne ya bashi, kana ganin za ta ja da ikon Allah ne? Cewar Adam. Ya dafa kafaɗar Aminu ya ce, "Kar ka sa wa kanka damuwa fa, ina so ka kasance kana ba wa matarka kulawa ta musamman yadda ita kanta Hajja ba za ta fahimta ba." Haka dai suka ci gaba da tattaunawa, daga bisani kuma suka yi sallama da juna, kowa ya kama gabansa. Ta nufo gidan Mudi Baba, mai gadin gidan ya tsayar da ita don ya ji wajen wa ta zo. Nan take ta shaida mishi ita ƙawar Amina ce ta kawo mata ziyara ne. Bala ya dube ta, "Ta san da zuwan naki ko kawai zuwa kika ba tare da ta baki izini ba?" Ta kuma bashi amsar da cewa, "I, ta san da zuwa na, tun jiya muka yi waya da ita na ce mata zan zo." Cewar Fa'iza. "To shikenan, amma dokar gidan nan duk wanda zai zo sai da sanin Hajja, sannan kuma idan ka zo sai ka fara zuwa wajenta ka gaishe ta tukunna ta baka izinin zuwa inda ka zo ɗin." Cewar dai Bala mai gadi. Ashe duk abin da suke Hajjan tana kallon su ta kamera. Tab, ana wata ga wata. Wannan wata irin masifa ce ta iyayen miji. Anya kuwa za su shiga aljanna? Wannan gida sai ka ce kana neman rahama? Haka ce ta rayawa a cikin zuciyarta. Baiwar Allah, na ce baiwar Allah, ko baki shirya shirin shiga ba ne? Idan kuma kin shirya ki taho mu je ki gaisa da uwar ɗakin namu, in ji Bala.
Nan ta amsa a firgice bayan ta dawo daga tunanin da ta tafi. A ɓangaren Hajjan kuwa, tana sanye cikin shiga ta alfarma, ta kashin gide a doguwar kujera, ga kuma kayan marmari a gabanta kamar kullum. Ta ji shigowar su Bala, ta ɗan saki fuska ta kalle shi ta ce, "Ina kuma ka samo baƙuwa? Kai dai baka rabo da shiriri ta, Bala." Risinawa yana so saƙe ya ce, "A'a uwar ɗakin mu, dama ai baƙuwar Amina ce, matar magajin Alhaji. Ta zo shine na sanar da ita dokar gidan, ni zan koma ma bakin aikina. Barka da rana Hajiya, dama zuwa na yi wajen Amina mu gaisa." Ta yatsi ne fuska ta dube ta sama da ƙasa ta maganti da cewa, "To daga ina kike haka? Kuma me kika zo yi mata? Ko wani abu kike nema a wajenta? Ko kuma kin zo ki ji yadda take rayuwarta a gidan nata mijin ne?" "A'a Hajiya, ko ɗaya ba haka ba ne, kawai dai na kawo mata ziyara ne." "To haka ne, amma kuma ta san da zuwan naki dai ko?" Ta amsa da eh, ta sani Hajiya. "To shikenan, ki kira ta ki ce mata kin zo, amma kina sashi na, ta zo nan ta same ki." Haka kuwa aka yi, ta ɗauko wayarta daga cikin jaka ta danna nambar Amina, kira ɗaya ta ɗaga ta kuma shaida mata gata ta zo, amma fa tana sashen Hajja. Ta sa aka kawo mata lemo da ruwa da sauran kayan ciye-ciye aka ajiye gabanta. Nan da nan kuwa Amina ta garzayo sashen Hajja ta rusuna ta gaishe ta. Amina da Fa'iza sun kasa samun sakewa sakamakon yadda Hajjan ta sa su gaba ta baza kunnuwa ta ji abin da za su ce. Su dai idan banda kama kama ma babu abin da suke yi. Zara ce ta fito daga ɗakinta ta nufo ɗakin Hajja tana yatsa na fuska kamar ba ta son taka ƙasa. Kayan jikin nan nata sun matse da fatar, baka tantance ina fatar ina kayan. Ga uban ƙarin gashi da ya biyo har gadon bayanta tamkar 'yar bararoji. Ga dogon takalmi wanda tsininsa kamar zai karye, haka nan take takowa. Tana dosowa suka yi ido huɗu da su. Amina ta tsuke fuska ta duba Hajja ta ce, "Na ga yanzu ba lokacin cin abinci ba ne kika gayyato mana wasu. Ni kuma na zo ina so mu yi magana da ke." Gaba ɗaya suka bi ta da kallo. "To auta, bar na sallame su. Yanzu ku tashi ku tafi, amma ina so a san irin hirar da ya dace a yi fa." Suka amsa cikin jin daɗi, zuciyoyinsu cike da saƙe-saƙe. Har suka ƙarasa sashen Amina suna mamakin wannan uwar miji. Isar suke da wuya ne Fa'iza ta ce mata, "Ƙawata, ashe kowa dai da irin tasa matsalar, amma ki buɗe kunnenki ki ji rayuwar da nake da uwar mijina, na san za ki ɗauki darasi da dama, za kuma ki ƙaru da abin da zan faɗa miki. Kina ji na?" Bayan Awal ya sauko daga kan katifar da muke kwance, ya durƙusa a gaban mahaifiyar tasa yana roƙonta da ta koma ɗakinta. Da ƙyar ya iya shawo kanta ta aminta da hakan. A ranar dai fa haka muka kwanta cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Nan na fara raya abubuwa marasa daɗi a cikin zuciyata. Washe gari ne kuma muka tashi cikin rashin kuzari ni da Awal. Nan na fara kicikicin dafa mana abin kari kenan, sai na ji tasowar Inna tana cewa, "To sha sha sha, a gaban ido na zaki komai? Na gaji da barbaɗe-barbaɗen da kike wa ɗana yana ci. Ni dai kin san na fi ƙarfin ki ke da iyayenki. Idan ban da ƙaddara ma me Awwal zai yi da ke? Bayan an bani labarin yadda uwarki ta mayar da ubanki, shine ni ma kike so ki mayar min da ɗana haka?" Ta samu waje ta zauna a bakin ƙofar tana watso goro a bakinta. Hawaye mai ɗumi suka ci gaba da kwararowa a idanuwana. Shi dai Awwal ya yi mutuwar tsaye, idan ban da gumi babu abin da yake yi. A haka na kammala karin cike da ɓacin rai da tsanar Inna. A wannan ranar ko abinci ya ƙi shiga cikin cikina. Yawun bakina ya kafe, duniyar ta yi min zafi. Na gwammace da ma ban yi aure ba. Da na san irin azabar da zan tarar a cikinsa, da ban ƙaraso gurinsa ba. Wato wannan shine ma'anar haƙurin da ake yawan cewa na yi. Gashi kuma ta gindaya wata doka wadda take sa ni cikin tashin hankali. Ba damar ya jima a wajena ko ta ji muna hira ko ta ji muna dariya. To a ranar nan mun shiga uku, hatta maƙotana suna tausaya min. Lokaci kaɗan fa na rame na yi baƙi sosai, duk wanda ya ganni sai ya yi maganar ramar da na yi. Gashi kuma na kasa sanar da mama irin zaman ƙuncin da nake ciki, balle ta taimaka min da addu'a ko zan samu sauƙi a cikin rayuwata. To masu sauraro, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. A nan zan ɗiga aya a cikin wannan shiri namu na Duniyar Hikaya, inda muke karanto muku ƙayataccen littafin Uwar Miji, wanda Aisha Yahya Tanko ta rubuta. Ya zo muku daga nan Aisha Y Tanko TV Channel. Fatima Abdulkadir Kurawa gimbiyar taku ta nishaɗin zuciya da nake karantowa nake cewa ku kasance da ni a gaba don jin ci gaban wannan shirin. Na barku lafiya.